Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. A daidai lokacin da muke fuskantar kwanakin ranar Ƙudus ta duniya da tsayuwar daular Isra'il wacce suka kafa ta bisa wasu dalilai, za mu zo mu duba dalilan ɗaya bayan ɗaya mu gani wani irin dalili ne su kawo domin kare wannan al'amari mai haɗari kuma wanda yake cike da sharri. Ƙungiyar Sahiyoniya suna dogaro da haƙƙin samuwarsu a Falastin bisa nasu tafsiri da suka yi wa littafin Attaura, wanda yake alal hakika karkatar da Attaura ne da juyar da ita daga gaskiya, kamar yadda suka yi da'awar Ibrahim ne cewa shi Bayahude ne, wanda yake Annabi Ibrahim ba Bayahude ba ne, bai taɓa zama Bayahude ba, bai taɓa zama Kirista ba. Asali ma za mu ga Attaura an saukar da ita bayan wajen shekara 1200 da wucewa Annabi Ibrahim alaihi salam, Injila kuma wajen shekara 2000 da wucewarsa ta sauka. Saboda haka irin wannan da'awoyi da suke yi sun saba yin irin su dama. Da'awar cewa Annabi Ibrahim Bayahude ne da Kiristoci su ma suka yi da'awar cewa Kirista ne, wannan baya iya tabbatar da cewa da'awar Yahudawa gaskiya ce ko da'awar Kiristoci gaskiya ce, domin kowa yana iya yin da'awar abin da ya ga dama, amma tabbatar da shi da hujja shine ba zai iya ba, wanda kuma shine abin da ke iya tabbatar da abu ko kore shi. Hujja ita ce asali. In ba haka ba kowa zai iya da'awar abin da ya ga dama. To haka nan ma suka yi da'awar Palestine cewa tasu ce, alkawari ne da aka yi musu, wanda za mu zo mu ga wani irin alkawari ne kuma me dalilin su, in ma suna da dalili ko kuma kawai da'awa su kai ba tare da kawo dalili ba. Tarihi ya tabbatar kamar Urubat Palestine fit tarih, wata Urubat Palestine fit tarih a shafi na 123 bugun Beirut wanda aka buga a 1972 ya kawo wannan, yana mai tabbatar da cewa lokacin da Isra'ilawa suka shiga Palestine sun samu Kan'anawa wato Falastina a ciki, suna rayuwa a cikin garuruwa da katangu na masarauta. Kuma duk yaƙin da Isra'iliyin suka yi ba su iya buɗe wasu garuruwa ba sai garuruwan da suke yan kaɗan masu rauni. Kur'ani yana tabbatar da wannan. A lokacin annan Musa an yi umarni da su Isra'ilawa su shiga ƙasar Falastin su yaɗa tauhidi, kuma lamarin ya ƙi yiwa ya cije musu. Saboda haka sai aka ce shikenan su shiga, suka ƙi shiga, sai Allah ya jefe su da ɗimuwa. Da aka shiga suka ce, kalu ya Musa inna fiha qauman jabbarin. Ya Musa, a cikin su akwai mutane, a cikin wannan ƙasa ta Falastin akwai mutane wanda yake matsorin kai, kuma mu ba za mu shiga ba sai sun fita. A yaƙe-yaƙen da ya faru bayan wuce annan Musa, bayan zuwan Annabi Yusha da abin da ya biyo baya, za mu ga cewa Isra'iliyin ba su iya fitar da Falastina daga ƙasarsu ta asali ba, saboda na ɗaya su Yahudawa sun canja hadafin yaƙoƙi. Yaƙoƙin da aka yi shine su yaɗa tauhidi, ba su fitar da mutane daga ƙasarsu ba, amma Yahudawa burinsu shine fitar da Falastina da garuruwa. Tauhidin ba shine muhimmi ba. Kusa asali ma sun yi ƙoƙarin taskace saƙon annan Musa da kawo kansu, suka yi ƙoƙari cewa kada masu yaɗa saƙon ya shiga cikin mutane, suka ɗaita da shi. Wannan yana daga cikin hadafinsu. Na biyu, Falastina suna jin za su kare ƙasarsu ne, saboda haka ba za su taɓa yadda ba wani bare ya zo ya fitar da su. Wannan ne sanya tun lokacin nan Musa suka ce lan nadkhulaha hatta ya kharju minha. Ko da aka ce ku yaɗa tauhidi ba ci aka yi sai kun fitar da su ba, amma ina su so suke sai sun fita sannan su su shiga. Daga nan ne zai bayyana a fili cewa da'awar da Sahayuniya Yahudawa 'yan kamori zauna suke na cewa Falastin ƙasa ce tun asali ta kakanninsu, dawa ce ta ƙarya ɓatacciya tun a tarihi. Kuma kakanninsu ba ma lokacin kafin zuwa annabi Musa ba, tun kafin Annabi Ibrahim sun zo sun tarar da Kan'anawa a yankin Falastin, suka zauna kuma a yankin Falastin a wasu yankuna kafin lokacin annabi Musa su yi Cirata da hijira zuwa ƙasar Masar. Saboda haka cewar ƙasa ta kakanninsu ce ba tabbatacce ba ne. Asali ma kakanninsu sun tarar da mutane a wajen. Hijirar da Annabi Ibrahim ya yi, wanda yake asalin garinsa shi Iraki, zuwa Falastin sakamakon ƙin imani da mutanensa suka yi da takura shi, ta ce mata sun ya shi zo yankin Falastin ya zauna a cikin Kan'aniyin da ake cewa Falastinawa. Bayan nan sun samu alkawarin Balfour na shekara ta 1917, wanda wannan alkawarin shine ya iya samun musu da ƙasar Isra'il bisa taimako na Amerika da Birtaniya. Kasancewar ƙasashen da aka so a kafa ƙasar Isra'il a wurin ya hala da Argentina ko Uganda ko Palestine, yana nuni ƙarra akan cewa lallai alkawarin Balfour shine tabbatar da ƙasar Isra'il a Palestine, wanda aka zaɓi Palestine ta zama ita ce wajen da za a kafa su, ba alkawarin Allah ba don babu wannan, sannan ba tarihi ba nan bai iya taimaka musu ba, bai iya goyon bayan su ba akan asalin cewa ƙasa ta kakanninsu ce, domin ƙasa ta kakannin Falastinawa ce. Kuma babban abin da ya sa suka zaɓi kafa daular Isra'il a cikin tsaka-tsakin musulmi Larabawa ba kuma ba ne sai domin dukan wannan yanki na Laraba da musulmi da daidaita shi da raunata shi, da idan babu wata ƙasa wacce take za su iya amfani da ita a wannan wajaje, zai musu wahala su iya kutsawa yadda suka so kuma yadda suka ga dama su juya yannan ƙasashe yadda suka so. Duk da ba zai hana su juya su ba, amma ba kamar a ce suna da ƙasa ba kai tsaye wacce take a wurin, wacce za ta iya shagaltar da musulmi da aikace-aikacenta na ta'addanci da laifuffuka a duniya. Kuma gashi a fili muna gani yau ta zamanto wani ƙari na kansa a cikin ƙasashen musulmi da ke gwara kansu, kuma wani joka da yammacin duniya ke amfani da ita domin tankwara ƙasashen musulmi domin cimma muradunsu a gabas tsakiya. Dole ne ka sarsuna Isra'il, kai shiri da Isra'il domin ka samu goyon baya da sakin fuska a wajen yammacin duniya. Shi ya sa ma za mu ga ba su iya kafa daular Isra'il ba a matsayin daula kamar sauran dauloli, sai dai an kafa ta ne a matsayin daula ce wacce take babban aikinta shine riƙe makami da firgitarwa da razanarwa. An yi ta kamar wani tarayya ce, wata barikin sojoji ce wacce za ta ringa dukan maslahar ƙasashen Laraba da musulmi a duk sanda ta ga dama. Sannan kuma musulmin da suke tattare da ita na daga Falastinawa kullum suna cikin firgici da razani, domin suna ƙarƙashin kisa da azabtarwa wacce take babu misali gare ta. ‘Ya'yansu da matansu, mazansu da kuma tsofaffinsu da yaransu, dukkaninsu ba wanda yake da aminci baki ɗaya. A lokaci guda kuma za ta iya zamantowa wani wuri ne na ɗakin asiri kan sauran ƙasashe, cibiyar ƙulla munafince-munafince don tarwatsa ƙasashen musulmi. Sannan kuma ta ɗaya ɓangare kuma za mu ga su yammacin duniya suna son su fitar da Yahuda da ƙasashensu domin su huta daga sharrinsu. Sun zama musu kamar jaɓa a cikin gidajensu, su da aka sai gabar tattara su su fitar musu da ƙasa. Ba wani abu da za su iya shi ne sai ƙoƙarin riko da tarihi wanda yake sun san cewa ba ingantacce ba ne, da kuma alkawari wanda yake bai tabbata ba a Taura, da kuma da'awar cewa su ne zaɓaɓɓun 'ya'yan ko kuma halitta ko jama'ar Allah kamar da suke kiran kansu, domin su fitar da su daga ƙasashensu su kawo su ila ƙasa da za su yi musu wuri, su tanada musu wajen zama wanda su za su iya hutu da samar da wannan. Sau da haka sai suka samar da Isra'il. Don haka suka kuma yi alkawarin kare ta, suka yi ƙoƙarin tabbatar da cewa duk wani Bayahude ya hijira zuwa wajen. Sai zamanto ta haka za a iya cimma hadafofi daban-daban: hadafin fitar da su daga ƙasashensu domin su huta daga sharrinsu, tunda su ma sun sani. Sannan hadafin kafa musu ƙasa wacce za ta zamanto hadari, ta'addanci kuma firgici da razani ga sauran ƙasashen da suke yankin Laraba da musulmi. Sannan kuma ta zamanto kamar wata kansa wacce da'iman tana cutarwa ne a wannan yanki. Tun farko Allah Maɗaukaki ya riga yawa musulmi nuni zuwa ga ƙiyayya mai tsanani da gaba ta Yahudawa a cikin ayoyin Kur'ani masu yawan gaske. Ya siffanta su su ne mafi tsananin ƙiyayya ga muminai, ya siffanta su Allah su a harshen Dawud da Isa ɗan Maryam, ya siffanta su masu tsananin karya alkawari, masu tsananin kafirci a yan Ubangiji, masu kashe annabawa, zuciyarsu a rufe take a yimke, ko kirkire ƙarya, kashe Isa, kange mutane daga tafarkin Allah, cin riba, cin dukiyar mutane bisa barna, tanadin azaba mai girma gare su, rubuta ayoyin Allah da musu tawili daidai yadda za su yi daidai da sauran mutane, da kuma karɓar kuɗi akan wannan. Duk sifofi ne nasu da Allah ya yi mana nuni da su a cikin Kur'ani na Yahudawa. To kuma yau Zionism, wato 'yan sahiyoniya, Yahudan sahiyoniya, sun cika dukkan waɗannan sifofi, kuma waɗannan sifofin sun sa sun zamanto haɗari ga rayuwar ɗan adam a duniya, kuma tarihi ya ƙarfafa wannan. Su ne masu jagorantar tafiyar da dukkan wata yaudara da riba da ha'inci da fasikanci da fajirci da yaɗa fitina a cikin duniyar musulmi da duniyar ɗan adam baki ɗaya. Zai wahala ga samu wasu kashe-kashe suna faruwa a nahiya ba ka samu daga can baya akwai hannayensu ba. Hakanan jirkita koyarwar addinai da canja su da ƙirƙirar mazhabobi da tunaninnika iri-iri babban aikinsu ne, wanda yake za mu ga wannan ya faru tun lokacin su Ka'abul Ahbar a farkon musulunci, da suka so su harrafa musulunci da shigo da Isra'iliyat a cikin musulunci, kamar da suka yi kiristanci suka kacaccala shi, haka suka yi duniyar musulmi suka kacaccala su, suka haifar musu da fikirori wanda suke ba su ne asalin musulunci ba, kuma suka samu taimakon sarakuna da jagorori wayanda suka dafa musu baya, sai su shiga kiristanci ko su shiga musulunci da cewa sun shiga, alhali sun shiga ne da dasisa. Kuma rashin wayewa da farkawar jagorar musulmi suka ba su wuri da matsayi da suka iya cimma hadafofinsu. Karanta littattafai irin su Akal Yahud al-Asir shafi na 85, da Yahud Bithobil Islam, da Al-Islam wa da Sa'is al-Istimar shafi na 109, da Al-Yahud wara a kulli jarimatin shafi na 266, da littattafa daban-daban wanda aka yi akan wannan matsala. Yana da muhimmanci domin sanin yadda suke da dasisosi a cikin addini, musamman a game da musulunci, domin daidaita shi da kacaccala shi da karkatar da koyarwarsa daga yadda ya zo asali daga manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi. Da'awar da suka yi tun farko na cewa alkawari ne Allah ya musu na zai ba su ƙasa kuma ƙasar ta zama Falastin, wani abu ne wanda yake bai tabbata ba a cikin Attaura. Da'awar nan ta alkawarin Allah ne cewa za a ba su wannan wuri, da kuma tatsuniyar cewa su ne zaɓaɓɓun halittar Ubangiji, wannan ya sanya an dogara da Turai, sun dogara da su domin kafa musu daula da suke kira Isra'il, domin cimma hadafofin maslahohin yammacin duniya da salladuwa akan ƙasashen musulmi da Larabawa, da mamaye dukiyarsu da tsorata su da haifar masu da razani da firgici da fitintunu da kuma saɓani iri daban-daban. Abin da ya zo a cikin Almazamir aya ta 136 da Takwin 15 aya ta 18, dukkanin shi alkawura ne wanda yake ba za su tabbata ba. Saboda na ɗaya, muna da imani da cancanci Taura. Na biyu, Greater Israel da ya zo a cikin Altakwin, wato da Turanci suna ce mishi Genesis, a cikin surar Genesis a cikin Taura, wannan baya iya tabbata sakamakon cewa ɗaya, an samu karkatar da Taura da canje-canje cikin ta. Na biyu, alkawari da aka yi musu ɗan lokaci ne, shine su imani su kuma yaɗa tauhidi ko da ta hanyar yaƙi ne a ƙasashen Kan'an, wanda kuma ba su yi wannan ba hannun Musa ya rasu. Sai Allah ya soka musu da ɗimuwa. So daga ca za a mallaka musu Isra'il da zama mallakarsu ta har abada, da'awa ce wacce take ba ta da asasi. Da'awa ta biyu da suka yi na cewar su Falastin tasu ce saboda alkawarin da Birtaniya ta yi musu a 1917, Ta hannun ministan harkokin wajenta Arthur James Balfour. Wannan alkawari na Balfour shi ma ba hujja ba ce, saboda Birtaniya ce ta ce za ta yi musu daula, kuma daula ce ta doka ta Yahudawa a kuma yankin Palestine da za a tattara su a wurin su samu wuri. Wannan doka ce kuma alkawari ne na Birtaniya, ba iya zama doka ko kuma haƙƙi da za su yi da wasu a duniya. Ko da sun yi su da wasu a duniya, amma wannan ba hujja ba ne, kuma wannan ba iya ba su mallakar Palestine. Daga alkawarin shi Balfour ba hujja ba ne. Abu na uku, cewa su da'awar da suka yi na cewa su ne zaɓaɓɓun 'ya'yan Allah ko kuma zaɓaɓɓun jama'ar Allah, wannan yana ba su damar cewa duk inda suka ga dama su zauna a duniya. Wannan ma iddi'ai ne kawai, da'awa ce suka yi ba dalili. Wannan da'awar ta zo a cikin Tasniyatul Ishtira da Asiha sura ta 17 a ta 6. Za mu ga yadda suke cewa saboda kai jama'a ce mai tsarki gun Ubangiji, kuma kai ne na zaɓa Ubangiji Ubangijinka, ya zamanto kana da al'umma ta musamman da take da matsayi akan sauran al'ummu da suke rayuwa a cikin duniya. Wannan baya nuna cewa su ne jama'a zaɓaɓɓiya. Suna iya zama jama'a zaɓaɓɓiya kawai ne da sharɗin sun imani da Allah, wanda yake so kuma ba su yi wannan ba, hasali ma sun kashe annabawansa. Saboda haka, kamar misali a cikin gari mutum ya ce, "To shikenan, ni gidanmu mu muka fi kowa." Wannan ba yana nufin ya ba shi damar dukkan da ya ga dama ya yashe ce na sani. Abin takaici ƙaunar lamari, saboda lamari ne wanda yake ƙarancin hankalin da ke cikinsa ya girmama sosai. Baiwa da da'awar cewa kai kana da zaɓi ko kuma kai zaɓe ne a cikin gari, wannan ya baka damar da inda ka dama ka mamaye da sunan kai zaɓe ne. Shikenan kawai don kuna kiran kanku zaɓaɓɓun halittar Ubangiji, shikenan wannan sai baku damar mamaye duk inda ka dama. Wannan abin takaici ya yawaita sosai, ƙarancin hankali da sarrai ya girmama a cikinsa. Za mu takaita shi a nan, sai mu ci gaba a audio na gaba domin gudun tsayi. Wassalamu alaikum.